Na sadaukar da rayuwana domin 'yan uwana su yi rayuwa mai inganci. Story time. Mun kasance mu biyar a cikin iyayenmu, sannan ni ce babba. Iyayenmu sun rasu ne tun muna ƙanana, sannan mu daga arewa ne a nan Najeriya kenan. Bayan rasuwan iyayenmu ne, kamar yadda dai aka saba, aka rarraba mu wa sauran 'yan uwa akan su kula da mu. Ni da ƙanuwana aka bawa wata antinmu a Abuja, sannan kuma sauran 'yan uwana guda uku aka bada su a gurin wani kawunmu, shima a nan arewa. Bayan mun tafi ne, anty na ta sa mu a makaranta. Bayan ta sa mu a makaranta, amma kullum idan mun dawo mukan yi talla a traffic domin siyar da kayan marmari. Haka dai muke yi kullum. Sannan na kasance ina da wani customer da yake zuwa siyan kaya a gurina, wanda a kullum idan ya zo sai ya bar min canjin sa ko kuma yayi min kyautan kuɗi. A kullum ina jin daɗin harƙalla da wannan customer nawa, sannan ina jin daɗi idan ya zo domin kyautan da yake min ko kuma ya bar min canjin sa. Wani rana ne ya tambaye ni da cewa yana so in bashi labarin rayuwana. Bayan na zauna da shi na bashi labarin rayuwana ne, nace mishi muna talla ne sabida iyayenmu sun rasu, sannan nan muna zama ne da ƙanuwan mahaifinmu. Ya tausaya min ƙwarai da gaske, sannan ya ce zai duba ya gani ya ga yanda zai iya taimako na. Haka dai ya cigaba da kyautata min, kullum idan ya zo siyan kayan marmari a hannuna sai ya bar min canjin. Bayan kwana 2 ne wannan customer nawa ya ce min akwai wani mutumi yana so na, sannan yana so ya neme ni, sannan zai yi min duk wani abunda nake so na rayuwa. Na nunar masa da cewa a'a, ni bazan iya ba sabida ni karatu ne yanzun a gabana. Sai ya nunar min da cewa ai wancan ma zai biya min kuɗin makaranta, sannan zai biya wa ƙannena. Nace mishi a'a, ni ban yadda ba. Haka dai ya tafi ba tare da ya ji daɗi ba domin bai samu biyan buƙatansa ba. Bayan tafiyansa ne, kullum idan ya zo sai ya sake tuna min akan cewa idan na canja ra'ayina na yi masa magana, har yanzu ƙofa a buɗe yake. Ya cigaba da yi min magana kullum idan ya zo, ni kuma ina kan nuna mishi da cewa wannan ba shine a gabana ba, abunda yake gabana shine karatuna, sannan ma na yi ƙarama domin na fara wa'innan abubuwan, don kwata-kwata shekaruna bai fi 16 zuwa 17 ba a wannan lokacin. Na samu labari daga gurin ƙannena guda uku akan cewa ai yanzu basa makaranta a inda suke. Abun yayi min zafi sosai, sabida burin iyayenmu shine su ga mun yi karatu mai zurfin gaske, amma kuma gashi 'yan uwana basa karatu. Shiyasa ranar da wannan mutumin ya zo ya sake kawo min ƙudurinsa, na nuna masa eh, na amince, sannan na mishi tambaya, shin ka tabbata wannan bawan Allah zai biya min kuɗin makaranta da na sauran 'yan uwana? Ya ce min idan har na amince da buƙatan wannan bawan Allah, babu abunda ba zai min ba a rayuwa. Haka na sa rana domin na tafi na ga wannan mutumin da yake so na. Bayan tafiya na ne na tarar da wannan alhajin, da ganin shi kaga Alhaji wanda naira ya jiƙa shi. Bayan na zauna, ban taɓa ganin mutum mai gaskiya ba, duk da shi ɗin mugu ne, abunda yake son na aikata ba abu ne mai kyau ba, amma kuma ban taɓa ganin mutum mai gaskiya irin sa ba tunda na tashi. Domin kuwa ya sanar min da duk wani abubuwan da yake so mu aikata tare, sannan kuma ya sanar min da haɗarin sa ba tare da ya ji tsoro ba, sannan ya bani zaɓi idan har zan iya. Ba komai yake so muyi a tare ba, na tabbata kuma dai kun sani. So yake ya dinga yin mu'amala da ni, amma kuma ba irin mu'amalan da kowa yake ya sani ba, wato ba wai hook up zalla za mu yi ba, a'a. Wannan mu'amalan da za mu yi tare, baya son na sake kula wani daga shi sai shi, amma kuma ya ɗau alwashin zai biya min kuɗin makaranta zuwa har inda nake so ni da 'yan uwana, sannan duk wani damuwa na zai ɗauke min shi. Ba komai yake so muyi ba, sai dai zai dinga mu'amala da ni, zai dinga saduwa da ni, amma kuma idan har muka fara wannan al'amarin, baran taɓa saduwa da kowane namiji ba har in gama rayuwana, sai dai shi. Ya tabbatar min da cewa idan har naje na sadu da wani namiji bayan shi, bayan amincewa na da wannan harkan namu, so zan iya mutuwa ko kuma na haukace. Abun ya bani tsoro ƙwarai da gaske. Nace zan je in yi tunani a kai. Bayan na koma gida ne na zauna ina ta tunani a kai. Haka dai kuma wannan mutumin da ya haɗa ni da shi kullum yana kira na ya tambaye ni domin ya ji halin da ake ciki. Ina ta kan nuna mishi a'a, har yanzu dai ban gama tunani ba.
Wata rana na yanke hukunci na kira shi akan cewa na amince da buƙatansa. Haka nan muka je muka same shi, muka yi duk wani abunda za mu yi. Bayan mun tafi gidan bokan da zai haɗa wannan harkan da za mu yi. Duk wani abunda ya kamata a yi min, a yi min. Sannan ya ƙara jaddada min cewa ga haɗarin da yake cikin wannan al'amarin da nake so na aikata. Na tabbatar na shirya, kar na duba kuɗin da zai dinga bani da kuma abunda zai dinga min, na ce na amince. Haka dai aka gama komai, na dawo gida. Ya saka ranar da zai fara saduwa da ni. Wannan labarin yana da yawa, za mu haɗu a part.